Ne ina santa. Ko ma meye ta yi, duk wani abu da ta yi wancan da ne daga baya kenan. Yanzu wata sabuwar rayuwa za ta shiga cikin ikon Allah. Idan mace tana irin wannan halayyar, yarinya tana wannan halayyar shaye-shaye, bin maza, yawo a kwalta, wane ne ya mutu waye ya dawo, idan ana kyamata su za su shiryu?
Kai, saurara kai.
A tambaye ka dai.
Na fahimce ka.
Ya tsaya, hold on, hold on, hold on. Ya kamata a ce mu dinga kyamatar su. Idan mutum na abu mara kyau, jawo shi jiki ake yi. Idan aka jawo shi jiki, aka nuna mara so, aka zaunar da shi, aka mai nasiha, aka gaya mai abubuwa masu kyau, hanyoyi masu kyau, wannan ba shi da kyau, zai lalata miki rayuwa, wannan abu mai kyau ne.
Za ka saurare ni?
Ai ba zan taɓa jin maganar ka ba.
Za ka saurare ni?
Ba zan saurare ka ba, Sunusi.
To bari ka ji. Na riga na san cewa giyar da magagin soyayya shine yake janka. Wato duk wani abin da za ka yi ko za ka faɗa, kwata-kwata ba zan gane ba. Amma ina so ka san cewa duk wata haƙa da ka bi ko kuma duk wata hanya da ka bi, ba za ka taɓa cimma ruwa ba.
Kin san me? Ni wallahi a yanzu in dai na tuna cewa za ki aure ki tafi ki bani, wallahi sai na ji raina ya ɓaci, saboda kawai bana jin daɗin a ce yau gashi na rabu da Murja.
Wani aure? Oh, auren da zan yi wai?
Eh mana.
Ni ka gani duk auren nan ba shine gabana ba. Wallahi misin ɗinka da zan yi wallahi shine. Wannan ma ɗan jagaliyan.
Wai wannan wanda za ki aura?
Bai fa san WhatsApp ba fa.
Yanzu kina nufin ki ce wannan da kike aura hoti ho ne kenan?
Aha ba wannan me ya sani? Bai san fa life ba fa. Na fi shi by far.
By what?
By far.
By far.
By far.
Watan kin san me?
Eh.
Na rantse da Allah da kika faɗa ka. Kawai sai na tuno ina wannan rafin din na Tupac.
Tupac wai ba kai ba ne?
Ba ni ba ne. Big Father, tell me who father, international what Tupac, jiggy jiggy, heavy heavy, baby do you want me?
Wallahi wannan abun ne da kake bani yake sa nake ganin ka kaman Tupac.
Da Allah.
Allah.
To ni yanzu ki mun alƙawari guda ɗaya.
Eh.
Alƙawari na farko, ki mun alƙawarin cewa idan ya aure ki ba za ki taɓa bashi fuska ba. Sannan kuma abu na biyu, ba za ki duk lokacin da nake buƙatar ki za ki zo gidanmu.
A'a ba wannan kawai shine kake wani tada hankalin. Ai wannan duk mai sauƙi ne.
Da Allah.
Haba, inda aka tsaya nan za a daura. Sai da
Ah, you don't hit my car.
Oyibo.
You don't hit my car. Oh.
Saboda haka nan kar ka sake min wannan.
To mu je mu.
Ina wuni baba?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Lafiya lau. Sunusi?
Lafiya lau, na'am.
A tashi, tashi, tashi.
To madalla baba. To madalla.
Madalla.
To madalla.
Lafiya kuwa? Me ke tafe da kai?
Baban, na zo gurinka ne game da maganar Abdulrashid.
Abdulhakim?
Eh, Abdulhakim.
To.
Yarinyar da ya gani ya ce yana so, shi yasa na zo baba mu tattauna tare da kai.
To, wani abu ne ya faru?
Eh. A, ba wani abu ne ya faru baba.
To.
Maganganun ne gaskiya suna da yawa baba. Shi yasa na zo mu dan tattauna da tare da kai domin ka fahimci ina magana ta sa gaba baba.
Eh. Haka.
Eh.
To yanzu abin da za a yi in Sunusi.
To. Tom baba.
Bari in ɗauko tabarma mu zauna can.
To shikenan baba.
Saboda shirin zaune ya fi na tsaye.
To shikenan baba. To madalla.
Yawwa. Yawwa.
Wallahi a bisa bincike da na yi akan wannan yarinya. Kwata-kwata yarinyar nan baba bata dace da Abdul ba ko kaɗan baba. Saboda yarinyar nan ba ta jin magana. Kuma baba, duk wani samari ko wani saurayi da ka sani, saurayin banza ga baki ɗaya ita aikinta duk su take kula baba.
Subhanallah.
Sannan baba, yarinyar nan duk wani kayan shaye-shaye irin wanda mutumin banza yake sha, yarinyar nan babu irin kayan shaye-shaye na banza da ba ta sha. Ko na misƙalin zarratin baba, Kwata-kwata wannan yarinyar ba ta jin maganar iyayenta. Baba, na kira Abdul ba so ɗaya ba so biyu ba. Na nusashe da shi game da irin halayyar wannan yarinyar, kuma ya gani ya tabbata yarinyar nan ba mutumin arziki ba ce baba. Wallahi tallahi Abdul, baba, Abdul ya nace, na yi na yi na yi na gaji, da ba za ka ji wannan magana ba da ya bi abin da nake faɗa baba. Baba, shine na zo na san cewa in har kai da kanka ka same shi ka yi masa magana baba, zai yi abin da ka ce baba. Shi yasa yanzu in same ka in gaya maka baba.
Insha Allah. Sunusi.
Na'am baba.
Na ji daɗi, na ji daɗi sosai. Wannan abin da kai ka kyauta, Allah ya saka maka da alheri. Domin ni ban san komai akan yarinyar nan ba, kuma bata kai ga har na fara bincike akan ta ba.
Na'am.
Amma in Allah ya so ya yarda, zan yi ƙoƙari na ga na tirsasa shi ya haƙura da wannan yarinya.
Na'am. Alhamdulillah baba, na gode baba. Saboda san yarinyar ne ya shiga zuciyarsa wallahi. Wallahi.
Sunusi kenan, kada ka damu.
To shikenan.
Kar ka damu. In Allah ya so ya yarda, an yi an gama.
To shikenan baba. To baba. To shikenan baba.
Zan hana shi.
To shikenan baba, na gode fa.
Yawwa.
Na gode baba.
To madalla, madalla.
Na gode baba. To madalla.
Allah ya maka albarka.
Amin amin baba.
Allah ya bar zumunci.
Amin amin baba.
Allah ya bar zumunci.
Amin amin baba.
Allah ya saka da kai.
Amin amin, na gode.
Ka gaishe min da shi Alhaji.
Insha Allah.
Salamu alaikum. Murja! Murja!
Na'am baba.
Kina ina? Fito, zo zo da Allah, zo nan. Kina ji na?
Eh baba.
Abin da ya sanya na kira ki yanzu, ina so in sanar da ke cewa to yaron nan dai mahaifinsa ya zo akan maganarki. Suna ciki, kina ji na da kyau? Dan Allah, dan Annabi ya baba. Ki kama kanki. Ki kula da abin da kike yi. Waɗannan samari da suke zuwa wajenki, yan iskan nan duk ki watsar da su, ba ajinki ba ne ba, ba tafiyar ke ce wannan ba. Yanzu fa idanun jama'a fa ya dawo kanki. An daina kiwon dabba, mutum ake kiwo. Duk abin da kike yi ana nan ana kallon ki. Kiris ake jira a ɓata mutum. Saboda ka dan Allah ki riƙe mutuncin kanki. Ki riƙe mutuncinki. Wannan shine magana da nake so mu gaya maki. Kina ji na? Allah ya maki albarka.
An baba, na ji, na gode, kuma insha Allah zan yi amfani da nasihar da ka bani.
To babu damuwa. Dama ni maganar da za mu yi da ke kenan, tashi je ki ci gaba da harkokinki.
To.
Je ki. Na gode.
To. Har da baban gayu? Hmm. Bari in kira shi to.
Haba Abdullahi, ka canza tsari, don wannan ba za ta taɓa sabuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba ka auro mana wannan tantiriya yarinyar mara mutunci.
Bawan Allah nan. Haba.
Ba shi ne mahaifina ba, Abdulhakim.
Eh?
Mahaifina ya rasu tun ina 'yar ƙarama. Mahaifiyata ta aure shi ne bayan rasuwar mahaifina. Shi ya bani tarbiyya da kulawa
Allahu akbar.
har zuwa girmana.
Salamu alaikum. A'a. Cin ga babban yarinya. Murjanatu, Murjanatu.
Sani da dawo.
Yawwa. Babban yarinya. Me yasa miki ne?
Ai yau in gaya maka gabaki ɗaya yarinyar nan da rigima ta tashi a cikin gidan nan.
Me kika mata?
To me zan mata?
Cin gaba.
Dai rikicin ne.
Da gatan daɗi. Kin ga basu. Da kwana ki ne wannan. Karbi. Gashi.
To kaga dai ba za ta karɓa ba. Yanzu abin da ya kamata a yi, ruwa yana can yana jiran ka, ya kamata a ce ka je ka watsa ruwa tukunna.
Dan na ji, amma dai dan Allah bari an karɓa abin dan Allah.
Ka rabu da ita, ba za ta zo ba.
Shikenan, mu shiga. Mu karasa ciki. Dan yau kenan. A dinga dan yau. Yaro, yaro. Kai. Ina zaka tawa?
Ga ta nan.
To. Allah ban so tafiyan nan ba, dan dai kawai dole ne bayan da na iya.
To, Allah Ubangiji ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya. Yanzu in ka tafi yaushe za ka dawo?
Insha Allah ranar Juma'a.
To,
Allah ya da ranar Juma'a za mu dawo.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya.
Amin, amin.
Ka kula da kanka.
To, ni yanzu jimin mara da ke nake wallahi.
Gashi.
Ai haƙuri. Kin san yanayin aikin namu ne, sai addu'a.
Ba komai.
Insha Allah ranar Juma'a. Da me da me zan tafi miki da shi?
Duk abin da kaga ya dace da ni.
Na san abin da yake so. Na san abin da yake so. Na san abin da yake so.
To shi.
Bye bye.
Allah ya kiyaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, na shiga uku. Wayyo mutuwa, mutuwa.
Sai ki dinga ɗaukan nasihar da yake miki, ki ɗauke shi mahaifi na gaske.
Wallahi Abdulhakim na natsu. Shi yasa ma na matsu mu yi wannan auren.
Allah ya saka mai da alheri. Allah ya saka mai da alheri.
Wato Abdulhakim, ba komai ne yasa muka jajirce muke hana ka ka haƙura da yarinyar nan ba. Abinda muke hange maka, ita wannan yarinya bincikenmu ya nuna ba ta ƙoshi da tarbiyya ba. Kuma abin da muke gane maka shine shi aure ana yin sa ne domin a zauna dindindin, ba wai a yau a rabu gobe ba. A'a, ba haka muke nema ba. Shi aure ana yin sa ne domin ya ɗore ci gaba har abada. To yarinyar nan muna gane maka cewa ba za ka sami isasshiyar biyayya a wajenta ba. Muddin kuma ba a samu biyayya tsakanin mace da miji ba, to ba za a je ko ina ba.
Za a fara samun saɓani. Kaga an ka samu saɓani sai ga an rabu. Kaga shi kenan aure ya zama auren je kana yi ka. To wannan shi muke gudu, shi muke hange maka, ba komai ba.
Abba, abin da ya sa kuka kamar na kafe ina son auri Murja. Murja marainiya ce Abba. Kuma gani nake in ja ta a jiki, in nuna mata ƙauna, in aure ta Abba, shine nake ganin kamar zai taimaki rayuwarta. Saboda irin ƙyamatarsa haka shi yake kawo lalacewa da yawon banza, da yawace-yawace na banza na wofi Abba. To ni kuma sai na ga idan na ja ta jiki Abba, Allah ya taimake mu, kuka taimake ni na aure ta, ai gani nake Abba kaman mun taimaki rayuwarta ne, za mu samu lada.
Wato Abdulhakim, ka zo da bayani mai gamsarwa kuma jikina gabaki ɗaya yayi sanyi. Gaskiya ne, kyamatar irin waɗannan yara shi yake kawo hauhawar iskanci da lalacewa a kai. Karuwai su yi yawa, ka rasa ma daga ina suka ɓullo.
Sosai.
Kuma idan ma mutum yana gani cewa shi ɗansa ya shiryu, na jama'a ya lalace, to nasa ma bai tsira ba. Hakika Allah ya maka albarka, ka ɗora ni akan layi. To ta ɓangare na, in Allah da an yi an gama za ka auri wannan yarinya. Abin da ya rage mana yanzu mahaifiyarka. Ita ma kuma insha Allahu zan ƙoƙari na ga na gamsar da ita, na nusar da ita yaya maganar take domin ta fahimta, ta haƙura ita ma a yi wannan aure.
To Abba.
To amma Abdulhakim, akwai wani hanzari ba gudu ba.
Abba na me?
Bar ganin kana santa, to fa ya zama dole sai ka ringa yi mata faɗa a kan ta daina abin da take. Saboda ita kaza ba ta taka ɗanta don ta kashe shi. Duk mutumin da ake so shi ake yi wa faɗa, bar kaza, daina kaza mara kyau. Mene addini? Malam ya ce mana abin da ake kira da addini, ka yi hani da mummuna, ka yi umarni da mai kyau. Shi ne fa addini.
Sosai haka ne.
Yawwa, to wannan shi za a sa a gaba.
To insha Allah Abba zan ƙoƙari in dinga mata nasiha tunda na ga tana so na, tana ƙaunata, tana jin magana ta.
Yawwa.
In Allah ya yarda in ci gaba da na mata nasiha.
To duk mutumin da ake so dama a sa a bashi umarni yayi mai kyau.
To Abba.
In yana mara kyau kuma a hana shi.
To Abba, na gode.
Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Yanzu kar ka shiga gida, je kana hagu, zan shiga ni in same ta. Sai mu zauna mu yi magana. Wato ni abin da nake gani, mu ƙyale yaron nan ya auri yarinyar nan. Kin san yaron zamani, idan muka ci gaba da tuburewa sai kuma ya jawo mana wani abun kunya, kuma dole a zo a yi auren cikin da na sani. Saboda haka gwara a haƙura a yi.
Haka ne, to, ai shi kenan. Amma ni dai gaskiya ina ganin yaya za a yi kai haka mai gida, yaya za a yi ka ringa ka goyi bayan shi saboda Allah da Annabi? Eh? Wannan ai bai dace ba, wannan watsatsiyar yarinyar da kowa ya riga ya gama saninta tana gararan ba a cikin gari, duk 'yan matan garin nan da cikin unguwar nan ya rasa wacce zai aura sai ita? Haba, a'a, ni gaskiya ba zan iya, ba zan aminta da wannan ba.
Hansatu, ki duba girman Allah, ki duba darajar Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ki haƙura a yi auren nan. Ba wai ina goyon bayansa ba ne, amma na duba, na dubo, na hanga, na hango, na zuba lissafi, na hange mai zai je ya zo. Shi ne abin da nake duba. Kuma ki kula, idan yaron nan ya auri yarinyar nan, ya tsamo ta daga cikin wannan, kuma idan ya ƙyawarta, zai sake jefa ta a wani halin da ya fi wannan ma. Ko kuma ita ta jefa shi a cikin wani layin da ba mu so ba. Tunda yana son ta ya kaɓe, ita ma tana son sa. Kuma abin nan fa ba haramun ba ne. Kawai al'adar mu ce ta saba wa haka. Da haka ki haƙura a auren nan. Ko ma samu ladan yin abin nan a gurin Allah. Saboda ba san me za a dace da shi ba.
Shikenan. Shikenan.
Yawwa.
Ubangiji Allah ya sa haka shi ya fi alheri.
Amin. Kuma da Allah karki musu bacci. Dan Allah dan Annabi karki musu bacci.
Allah ya
Saboda ko kaka kika tofa a matsayin ki na uwar yaran nan, sai abu ya zama wani iri. Da Allah sa albarka.
To, Allah ya sanya albarka, Allah ya sa a yi da mu.
Yawwa, in Allah Amin na arzikin manzo Allah. Wannan shi ne.
Allah ya ba da zaman lafiya, ai shi ke.
To, ba komai. Zan je na sami shi mahaifin nata. Mu tattauna mu ga me ya kamata a yi. Kuma idan mun je, na je mun tattauna na dawo, zan neme ka.
To Abba, na gode, Allah saka alheri.
Allah ya maka albarka.
Ama ama Abba.
Allah ya maka albarka.
Ama ama. A da lafiya Abba.
Allah ya sa.
A da lafiya. Baby. Lafiya na kina ɗaure fuska, me zafi haka? Haba mata ta kai hannu. Me yayi zafi haka? Me ya faru ne na ganki a cikin ɗaki kina ta haɗa rai kina ɓata rai? Haba dai.
Ina ka fito cikin daren nan?
Kai, haba baby, 10:30 ba.
Au, 10:30. Saboda baka aje mutum a cikin gida ba dole ka ce min 10:30.
To dan Allah, dan Annabi dai baby ki yi haƙuri. Dan Allah baby ki yi haƙuri. Na tsaya wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen meeting ne na ƙungiyar mu. Please sorry, haba baby.
Mitin cikin daren nan. Kaga malam, wannan ƙaryan bata shiga baka canza.
Na rantse Allah ba ƙarya nake miki. Baby, dan girman manzon Allah ki rufan asiri. Haba. Baby, baby, haba ina ta miki magana a ciki kina haba, haba dan Allah baby. Na rantse miki da Allah ba ƙarya nake miki ba. Ya sa in miki ƙarya? Na gaya miki in baki yadda ba ki tambayi abokina Sunusi mana, haba baby. Please.
To shikenan malam, kaga ya isa haka nan. In ma ƙarya kake yi kai ka sani. Ramin ƙarya ƙurarre ne.
To in dai ya wuce tashi mu koma ɗaki.
Aikin banza.
Wannan ba? Sadi.
Ko onga.
Ya ka ji wayan mana ka ɗaga.
Irin masu damun mutanen nan.
Anya. Anya ba 'yan gurin nan ne ba.
Hello?
Haba, ko ke ba? Ka ji abin da yake faruwa. Shi ne yasa na zo na same ka, Ali Sunusi. Don ka je kai mata nasiha, ka ba ta shawara ko za ta ji.
Wannan shine babban matsalar da muke hango maka tuntuni. Wai yaushe dan Allah har kuka yi aure da za ku fara samun matsala?
To, Ali Sunusi, ka san su mata 'yan haƙuri ne. Ka san ɗan adam ajizi ne. Tara muke ba mu cika 10 ba. Dole sai kana haƙuri da su. Ko ba haka ba ne? Ni dai yanzu abin da nake so da kai, yanzu dan Allah ka shirya mu ci. Kai mata nasiha, ka ba ta shawara ko za ta ji.
To shi ke, ni ba sai na shirya ba. Ni za shi nake gidan.
To mu je, alhamdulillah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Murja, kina ji muna sallama sai ka ce ba 'yar musulmi ba.
Amin wa alaikum salam.
Me nake ji ke wari a cikin gidan nan kamar warin sigari?
Warin sigari babu, wai shine na gama ɗan zuƙa yanzu.
Murja? Wani irin wulakanci ne wannan da wulaƙanta aure a cikin gidan mijinki, a falon mijinki kunna sigari saboda wulaƙanta aure?
Ga Abdulhakim, me ya haka ne?
Ai ka san da dukkanin halayyata da ɗabi'una ka ji ka ce kana suna, sannan furicinka na ƙarshe mai ka ce ina son ta a haka, haka ne ko ba haka ba? Sannan za ka zo min da wani zancen banza? Ya ishe ka haka nan, saboda haka nan duk abin da na yi a cikin gidan nan kai ka gani za ka iya, saboda haka nan ka ƙyale ni. Ka gane? Haba. Saboda haka duk abin da ya samu shamuwa watan bakwai ne ya ja mata. Sannan ai duk wanda ya siya rariya ya san za ta yi yiwuwar ruwa.
Kai! Tir! Allah wadirin ballaka zan mace irin ki. Kaddara da jajircewa irin taka shi ya janyo irin wannan haɗin gambiza.
Aikin banza aikin yofi an yi wa dalar biyu. Duk munafurcinka da kilin bibinka bai sa an fasa aure.
Salamu alaikum. Kai Murja. Amma Allah ya wadaran wannan rayuwar taki wallahi. Wannan wace irin rayuwa kike?
Daddy kana shan
Kin mai da gidan mutane kaman club. Kin mai da gida sai ka ce gidan shedanu. Wallahi na yi da na sanin aurenki, wallahi na yi mugun.
Ah, dakata dakata mana, ka daina shouting, kana min shouting a kai. Ka gane ko? Abin da na sha zai yi lo, ka daina min shouting. Ka zo kana wani daddaga murya kaman baka san ko ni wace ce ba. Ka san da halayyata da tarbiyyata da komai nawa ka ji ka gani kana suna a haka. Zancen tarbiyya kuma ka san da shi. In rashin tarbiyya ne ai kai za a ce ma rashin tarbiyya kake da shi. Saboda ka bijirewa zancen iyayenka ka ce dole sai ka aure ni, ka ji ka gani kana so aka ko ba haka ba? To saboda me zaka zo kana ta min da hankali a cikin gida dan Allah dan Annabi?
Gaskiya ne magana da kika faɗa. Amma Allah ya isa tsakanina da ke. Na san wannan shine babban kuskuren da na aikata a rayuwata. Na aurenki. Ba abin da zan ce miki Murja sai dai in ce Allah ya isa tsakanina da ke. Ki raba ni da kowa, ki raba ni da ƴan uwana, ki raba ni da iyayena.
To Allah ya isa. Ni fa baka cika dan halak ba idan dai baka sake ni ka sallame ni na tafi gidanmu ba wallahi.
Sosai. Kamar yadda kika buƙaci haka, kuma kika ce na cika ɗan halak na aiku cikin Hafsatu da Bukar, kuma zan tabbatar miki ni ɗan halak ne. Murja, na sake ki saki ɗaya.
Ai wallahi a takura nake. Wallahi a takura nake kuma wallahi ta fi nono fari. Za ka iya rakiya ta? Don ina da wasu kayan da za ka ɗan ɗaukan min dan Allah. Ka taimaka min. Ko in kira ma baban.
A gaskiyar magana, ke kin cuce mu, kuma ba mu kaɗai ba, a'a, ke ma kanki kika cuta, kin cuci kanki da kanki, ba mu kika yi mawa ba. Domin wannan abin da kika yi, kanki kika wa. Wallahi yaron nan duk mutane a cikin garin nan an ba shi shaida, shi ɗan kirki ne, Kuma mutum ne wanda ya fito daga gida na ƙwarai wanda ya samu tarbiyya, amma dubi yadda yarinyar nan ta ɓarar mana da wannan dama da aka riga aka samu. Kin gani ko? To wannan abin da kika yi sunansa muguntar yi wa kai fitsarin fako. Shi kika yi. Kai kila ma ke da hannunki a cikin wannan ma magana. Eh, ai abokin damo guza dukkan ku bakin ku ɗaya. Amma dai ke kina da naki ƙoƙarin, na sani, ba wai ba na yaba maki ba ne, ina yaba maki. Amma wannan ta bayar da mu wannan kara.
Umma kinga, ki ƙyale shi kawai. Shi bai ba fa haka ba ne fa. Wallahi Abba baya gane.
Kin kyauta. Ina murna cewa kin yi aure, ashe ba za ki zauna ba. Kina so ki dawo ki kashe ni ko? Ki kashe ni.
Awa Umma, kuka kike yi ne? Haba.
Ba komai. Ki dawo ki ƙarasa aikinki. Ki ƙarasa cusa min baƙin ciki in mutu hankalinki ya kwanta.
Haba Umma. Ki rinƙa basarwa mana. To kukan me kuma kike yi, Umma? To gashi sai dai zaka fita kuma baka gaya min abin da zan dafa ba kafin ka dawo.
Haba Bibi Marja, kwantar da hankalinki. Abincinmu na gidan nan gaba ɗaya su kansu na hutacce su yayi. Ke kanki ke ma ki huta. Yanzu abin kawai da nake buƙata ki gaya min me zaɓin ki, me kike so ki ci, saboda in na fita zan biya ta restaurant in yi mana take away sai in kawo mu ci.
Gaskiya ina mai gode ma Allah da ya bani miji kamar ka, jajirtacce mai kulawa da ƙauna. Na gode ma Allah da ya bani ka. Ban taɓa tunanin zan samu irin wannan kulawar da kake bani. Sai ga shi yanzu kana bani shi. Allah sarki mijina. Ka tafi, duk abin da ka kawo cikin gidan nan zan ci. Sabida zaɓinka zaɓina ne. Na gode ƙwarai da gaske. Kuma Allah ya bar mu tare.
Amin amin Murja, in ban da ke duk duniya ba macen da nake ƙauna ba kamar ki. Ya za ba zan faranta miki ba? Ai dole ne in faranta miki rai.
Haka ne.
To, kwantar da hankalinki. Me kike so? Ba ki gaya min ba zan fita.
Kar ka damu, duk abin da ka siyo zan ci. To ai zaɓin ka zaɓina ne. Saboda haka na ka duk abin da ka kawo zan ci.
Shikenan, ba matsala.
Amma fa kar ka daɗe.
Ba zan daɗe ba, kwantar da hankalinki sai na dawo. Salamu alaikum.
San me? Kina bala'in burge ni, domin ko da a ce ana samun mace irin ki, wallahi tallahi da an ji daɗi. Kin sanya sunan ki?
Sai ka faɗa.
Karafish.
Karafish fa ka ce.
To karafish ai gaba ɗaya karafish da kike gani ya fi kawle, ya fi kautel, ya fi koma ka da suka. Ke me ya kawo ki? Me ya kawo ki cikin gidan nan? Dan Allah ki fita. Ki fita ki ba mu wuri.
Baba Gani, me ke faruwa?
Me ma bai faru ba? Kin ga? Ina. Dama na riga na faɗa miki. Ki je can ki zauna da wancan banzan mijin naki. Domin ko yanzu ni ba sa'an ki ba ne. Dama na riga na faɗa miki. Ko ba yau ba wallahi zaki da dama, kuma masifar ba a nan take ba.
Wallahi sai yanzu ne na yi nadamar yin wannan auren da amma ka yi haƙuri. Mu zauna mu sasanta ko ma menene.
Kin ga yanzu? Kin ga wannan?
Ya za ka yi min haka?
Shi ne ma zan miki. Baby.
Yes.
Take me home, carry go. Baby. Asa, carry go. Ki je mana. Kin zo kin katse mu muna go.
Dan Allah ka gaya mata ta fita ta ba mu waje mu sha iska. Me haka dan Allah?
Kin katse mu muna, ki fita.
Ina wuni? Lafiya lau fa, ina gajiya? Lafiya lau, tashi don Allah, tashi, tashi, tashi. Madalla. Wato abinda ke tafa da ni. Magana ce ai ka ji ni da kyau, ni da kai mu biyu, kana ji? Ni a karan kaina na zo nan wurin ne don in baka haƙuri akan irin rashin albarkar da yarinyar nan ta riƙa yi maka a gida. Don Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ka mai da komai ba komai ba ne ba. Ka ɗauka wannan jarrabawa ce daga Allah, kuma cin nasarar wannan jarrabawa shine haƙuri, to ka yi haƙuri. Ni na zo ne in baka haƙuri.
Ai wannan abba tintin ya wuce a wajena.
Eh?
Tintinin ya riga ya wuce a wajena ai.
To amma Allah ya maka albarka, na gode.
Amma amma.
Na gode.
Amma amma.
To tun da ka riga ka ce haka, kana ji na? Don Allah zan roƙe ka wata alfarma guda. Ka zo gidana mana, yarinyar nan ita ma da bakinta ta durƙusa ƙasa ta baka haƙuri akan abubuwan da ta yi maka. Domin kuwa ta yi nadamar irin abubuwan da ta yi maka. Iya nadama. Yanzu babu abin da ke damuta a rayuwarta ta duniya irin ta ganka. Ta durƙusa ƙasa ta baka haƙuri. Abin da ke damunta kenan.
To, zan so ka zo gidana, ga ka ga ta.
To Abba, tun da ka ce haka zan zo, ba matsala, duk abin da ka ce ai shi za a yi.
Amma dai alhamdulillah, alhamdulillah, na gode, na gode, Allah ya albarka kaji, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara ma haƙuri kaji, Allah ya ji kan gyatumai kaji, na gode maka wallahi, na gode, na gode, na gode.
Zan zo shi. Na gode. Amin amin. Amin amin. Amin amin. Amin amin. Amin amin amin. Na gode, Allah saka ni. A sauka lafiya.
To na gode, sai ka zo kaji, Allah ya ƙara basira.
A gaida mutanen gida.
Ina mai neman gafara a gare ka Abdulhakim da dukkan abubuwan da suka faru na muzantawa da na saka cikin baƙin ciki. Da ka yi haƙuri ka gafarce ni ka yafe min.
Ba komai Murja. Allah ya yafe mu. Na yafe miki duniya wa lahira duk abin da kika yi mu. Ba matsala wallahi. Ai dan adam ajizi ne, tara muke duka ba mu cika goma ba. Sai muna wa junan mu uzuri. Na yafe miki duniya wa lahira, kar ki damu.
Amma gaskiya na ji daɗi Abdulhakim, na gode ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci.
Amin amin. Shikenan Murja, ni zan koma. Sai wata rana kenan.
Sai wata rana kuma Abdulhakim.
Haka ne Murja.
Sai wata rana fa ka ce Abdulhakim.
Sai dai haƙuri, kar ki damu. A yi haƙuri. Sai wata rana, sai an jima. Ni na koma.
To shikenan, sai wata rana Abdulhakim.